Wannan in mutum ya yi tsayi da ransa sai ya ga malaman musulunci sun yi mana gata. In ka duba littattafai da yawa za ka ga in sun yi rubutu sai su fitar da babu riddati, babu ridda. Za su dinga mana bayani in ka faɗi kaza ridda ce, in ka faɗi kaza ridda ce. Wannan sun yi ne don su kuɓutar da mu. Mutum ya kiyaye irin wannan, bai san lokacin da zai yi ta kuma ajali izo ba. Ka ga misali mutum ya ce yunwa ba a maki la haula, wannan mutum ya faɗe ta ridda ce. Domin annabi alaihi ya ce addafa biha ma adiqu ma la adiqu, ta wuce a yi mata irin wannan kalmar. Ko mutum ya buɗe baki ce zamani ne na annabi shahu, irin wannan kalmomin miyagun kalmomi ne, in mutum yana faɗar su ridda ike yana fita daga addini. Ko mace malami ne na makaranta yana koyarwa karatu suna yi, sai dinga ganin wahala, kuɗin laraban ma ba a bashi, yana cikin ɗan karen wahala, bashi ya hau kansa, abubuwa da sun danne shi. Sai wani ba musulmi ba, su kuma malaman da suke kwa 'ya'yansu karatu kwasai-kwasai suna ba su ci, su ba shi sa, su sai musu abin hawa, a ka musu abinci. Ran da tsautsayi ya kayi shi ya ce ai ka ga wa'annan ba musulmi sun fi ma musulman wajen kaza, to ya ridda. Irin waɗannan su ne akwai haɗari a ciki. To sai kuma asbabu khatimatu su'i, su malamai ba su ɓoye ba, sun faɗa wa mutane ga abin da yake jawo an mutum ya zo mutuwa, sai an zo lokacin fidda rai sai a tsaye da mutum a lokacin, sai Ubangiji masa salbu, Allah kiyaye mu. Daga ciki akwai shugabanci. In mutum ya yi shugabanci ya yi zalunci, haka za ta same shi. Domin annabi alaihi ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu huwa gashu ra'iyatahu illa harrama Allahu ta'ala alaihi aljanna. Ba wani mutum da Allah zai bashi jagorancin mutane ya gama isauka ko ya mutu yana zalunta su, yana ha'inta su, yana abin da ba su san shi haka yake ba, sai Allah haramta masa shiga aljanna. Lokacin da zai mutum yana kan shimfiɗarsa ko gadansa ko wani gida ko wani asibiti, za a turo mala'ika Jibril ya zo ya tsaya, a ce riƙe ran, a dakatar da mala'ikan ɗaukar ci a bincika inda aka ga zalunci, sai ce Jibril ya gaya masa albishirinsa Allah ya haramta masa shiga aljanna, sai ce mala'ikan ɗaukar ya ɗauki. Kaga wannan yana ciki. Sannan shubuha ta ƙudiri tana ciki. Abinda annabi alaihi ya zo da shi a ƙudiri, mutum ya zo da sabaninsa. Shi sa da muke karanta jawharatul tauhidin nan, ai maganin shubuhat din ne. Mutum a ce wani ya mutu da sauran kwanansa, ba wanda zai mutu da sauran kwanansa, ko me ya faru, shubuha ce. A ce zunubi ba babba ba ƙarami, shubuha ce. A ce ba wuta yanzu ba aljanna sai in kiyama ta tashi Allah zai halicce su, shubuha ce. To in mutum ya kudura irin wannan shubuhatin, in ya zo mutuwa an kai matsayin fakashauna an ka gida aka fa basarukal yawm hadid, to a lokacin za a fito masa da komai zai rude. To in ya tashi rudewa suka ce ta Allah ɗaya sai ɗauka ba daidai ba ne, to in ya samu wannan zai mutu kafiri. Daga ciki sai suka ce akwai son dukiya. Mutum ya sa dukiya a ransa ya ƙwallafa rai a kanta, yana son ta mututuwar so, ko kuma 'ya'yan da ya haifa yana mututuwar son su, so na fitar arziki, baya son irbu da su ko ta wace irin fuska. To in ya zo mutuwa yana bakin cikin ya gamu da Allah saboda kar ya gamu da rabu da matarsa ko 'ya'yansa ko dukiyarsa, to shikenan sai ya shiga cikin man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu. Wanda yake ba yake haɗuwa da Allah baya so, to Allah zai ce ma ba san gamuwa da shi, to ya gamu da matsala. Sannan sai suka ce daga ciki akwai zub da ciki. Mace tana da ciki haka kuran mutum ya sakandanta ya je likita je ka zubar.
Yana cin asbabu khatimatu su'i, sai an zo mutuwa da ce inda ya wane ne ba fita da imani sai karɓa imani ya mutu kafiri. Haka kura. Saboda shi ciki ko na shege ba a zo da shi, ko na shege ba a zo da shi. Gamidiya da ta zo ta ce da Annabi alaihi salam, ya Rasulullah, inni lahu min zina, ni mai ciki ce amma na zina, Hakim alayyal hadda, ka tsayar min da haddi. Ya kau da kai. Sai ta ce kar ka mun abin da kawai ma Izu dan Malik ya zo yana faɗa ka dinga kau da kai. Sai ya ce to je ki sai kin haihu. Sai ta tafi, bai ce abu sawanta ba ko a karɓi adireshin ta tafi. In ta dawo ruwanta mata dawo. Da ta haihu sai ta dawo ta ce gani. Sai ce ai sai kin je kin shayar, sai kin yaye shi. Ta je ta yaye ɗan, ta taho da shi da gurasa a hannu, ta ce na shiga shi yana cin abinci, sai karɓi ɗan. Sai ce a taron nan wai zai karɓi yaron nan ya raine shi in masa addu'a ya zama makoci na aljanna. Ɗan shege ne sai da ya masa wannan, sannan ya ce a jefe ta. Da ka jefe ta kuce a kata mata sallah. Sai na Umar da shi Rasulullah za ka yi mata sallah ta zina ce ta yi tuban da an raba duk mutan Madina bismillah sai ya ɗauke su, sai ya ishe su. Ba a zuba da ciki. Shi yasa ko haddi za a yi irin wannan, duk malaman fiqh suka ce in tana da ciki sai an saurara ta haihu tukun, ta gama rainon ɗan sannan a zartan mata da wannan, amma ba a kashe ta da shi. Amma yanzu cikin aure mai ɗan wanda aka ɗaura aure na sunnar Muhammadu Rasulullah sallama shine zai ce a je a zub da cikin saboda wani son zuciyarsa. Sannan bai san wannan ɗan da za a haifa waye ba. Issar Annabi Adamu alaihi salam da mala'iku ta ishe mu karatu. Lokacin da Allah zai halicci Annabi Adamu alaihi salam sai da ya shela ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai mala'iku suka nemi ƙarin bayani dan ba sa ja da Allah. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. To wanda za a faɗa bai san abin da Allah ya sani ba.